Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu. Barka wadda ta saba kawo muku abubuwan da suka shafi cryptocurrency da sauran bayanai akan crypto da how to make online money da sauran abubuwan da suka shafi samun kuɗi cikin sauƙi. To, dan uwa, ina roƙonka, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne idan mun ɗaura, YouTube za ta sanar da kai. Yau bidiyon namu akan wannan application zai magana, wato Sabi App. Wannan za ka je ka ɗauko shi ne ta browser in kana da shi, ko kuma ka shiga ta Play Store kai searching ɗinsa Sabi, ko kuma za ta link ɗin da za mu ajiye maka sai ka shiga ka ɗauko shi. Na haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon mu nuna muku yadda ake registration nashi. Na haka wannan shine application ɗin. To gashi mun danna kan shi. Na haka zai ce ka sa suna kamar da kuke gani, business name da number waya. To mu already gashi mun sa suna. Na haka phone number ma za mu saka ta. Na haka ga ta mun saka ta. Password kuma za mu pasting, za mu kwafo, za mu pasting. Zai tambaye ka invitation code, don haka zan ajiye maka naka invitation code ɗin a description na wannan bidiyon. Naka sai ka ɗauki naka ka saka, kai ma in ka ɗauka za ka ba wa mutane. Na haka yanzu gashi za mu danna continue, za su tura OTP ne cikin line. Gashi kamar yadda kuke gani. Na haka za mu jira su tura wannan OTP ɗin a ciki. Har yanzu dai muna jira, sun ce saura sakan 6, 4, 3, 2, 1. To yanzu za mu jira ƙarasowarsa. To kamar da kuke gani, gashi nan ya zo yanzu. Na haka za mu yi copy, yanzu mun yi copy. Na haka za mu yi pasting ɗinsa a nan. Gashi nan mun yi pasting. Na haka za mu danna confirm. To cikin ikon Allah kuna gani gashi nan ya wuce da mu. Na haka abin da za ka yi nan wajen, sai ka shiga nan wajen, gashi inda aka rubuta nan add sale, sai ka danna nan wajen. Gashi nan mun danna add sale ɗin nan. Don haka zai kawo ka fuska kamar wannan wajen add sale, sai ka danna nan ƙasa. Gashi kana gani an saka maka add sale gashi. Na haka gashi nan mun danna, sai ka danna na saman nan wannan full payment ɗin nan. Don haka sai ka danna shi nan, sai ka zo nan wajen sama, gashi an sa amount collected, sai ka rubuta ₦150. Wannan shine code ɗinsa. Amfanin rubuta wannan 150 ɗin shine idan ka yi inviting mutum 100, in ba su rubuta wannan ₦150 ɗin ba, to ba za su, za ka gan su dai a number of referral, to amma kuɗinka ba za su hau ba. Su ma kuma idan ba su saka ba, kai idan baka saka ba, to wanda ya inviting ɗinka ba za ka samu ba, ba zai samu ba. Kai ma wanda kai inviting, to ba za ka samu ba, tunda kai ma baka cike ƙa'ida ba. Don haka yanzu sai ka zo ka danna nan wajen, gashi add sale, add sale, kun gan shi, sai ka danna shi haka. Kun gani kamar da kuke gani haka an sa transaction added successfully. Da haka sai ka danna nan wajen, gashi an sa generate receipt, gashi sai ka danna shi. Gashi automatic ya hau. Don haka sai ka danna cancel ɗin nan can sama ka dawo baya. To sai ka danna wannan generate receipt ɗin nan, gashi kun ga already ya hau. Sai ka danna cancel can sama ka dawo baya, sai ka danna, sake danna back ka dawo baya. To kana dawowa already za ka kun gani gashi nan ₦150 ta hau nan. To da haka sai ka shiga nan inda aka saka more, gashi nan mu mun shiga namu. In ka shiga inda aka saka more, sai ka zo ga wani guri an sa updating your name to complete your profile. Da haka sai ka danna shi. Gashi za ka saka sunanka na farko misali, sai ka saka sunanka na biyu. Number waya dama already ga ta a kai, sai ka saka email address. Da haka ga nan sai ka zo ka zaɓi select your category, kamar za ka zaɓi kamar aikin da kake nan. Ba wai dole ba ne, ba wai dole sai ka zaɓi naka ba. Kawai kamar ni yanzu me zan zaɓa? Bari in sa musu kamar electronics computer slash wire. Na danna wannan, sai ka zo ƙasa sai ka sa business address ɗinka. Kawai bari in sa musu kamar Kano. Sai.
Ka zo ƙasa, gashi an sa country, za ka zaɓi garin da kake, sai ka zaɓi Kano a ƙasar ka kai country. Yanzu ni searching zan yi, ba sai na tsaya na zo har kanta ba. Ok, to gudun kar a ɓata lokaci, in searching ɗin bai yi ba, kawai sai ka scroll down, ka je can ƙasa, ka je kai kan ƙasar ka. Ni da yake ina Najeriya ne, don haka zan zaɓi Najeriya, MN. Yau kun ga ga Najeriya nan, don haka na danna Najeriya. Sai ka danna na ƙasan nan select state, sai ka danna. Zan danna na ina, bari in sa Kano kawai. Na sa Kano. Sai city, nan ma sai in sa Kano. Sai nan kuma number of employment, misali in kana da kamfanin, kana da mutane kuma babu, bari in sa misali mutum uku, mutum uku. Da haka sai ka danna wajen nan save. Kamar da kuke gani, gashi nan yanzu mun danna save. Ok, business name bai hau ba, shi yasa kawai business name kamar bari mu sai mai da sunan mu. Gashi mai da sunan mu, don haka sai ka danna save. Ok, sunan ya sauka ne, bari mu mai da shi. Sai Gmail. Da haka sai mu danna save. Za ku gani gashi ya sa account detail updated. Don haka yanzu yayi, sai ka danna baya, ka dawo baya. Kun gani yanzu wannan ɗan jan abin da suka sa na in yi completing a account ɗina yanzu babu shi. Da haka sai ka yo ƙasa haka, ga wani guri an sa refer and reward, sai ka danna shi. A nan za ka ɗauki code ɗinka. Kun ga ga code ɗinka nan, wannan shine code ɗinmu. Idan mutum application ya ɗauko, ko da application ɗin ya ɗauko, dole dai wannan code ɗin za ka ba shi. Kuma ko da link ka tura masa, dole in ya je yin rijista za su tambaye shi wannan code ɗin, sai ka tura masa. To ga kuma wani guri banda nan refer, za ka ga an sa nan reward history, za ka danna shi. Kun ga nan yanzu an ce number of business refer, ma'ana wa'inda na gayyata mutum 0 ne ko mutum ɗaya babu. To misali nan na gayyaci mutum 10, zan gan su a nan. To duk wanda ya yi completing a can farkon nan inda na saka muku a sa 150 nan kenan, bari in dawo ku gani nan wannan wajen, duk wanda ya sa wannan 150 ɗin, to ni ma idan na zo nan wajen gashi, idan mutum ɗaya ne a nan ya yi registration, zan ga lambarsa ƙwaya ɗaya nan. Misali zan ga an samu 1, sannan za su bani point a nan guda ɗaya, guda 10. In ya kai point 10, a point 100 za ka iya cira, ka ga mutum 10 kenan. To duk mutumin da ya yi wannan ya yi register kuma ya sa wannan 150 ɗin, to za ka gan shi numbers a nan, sannan za ka samu 10 point. Amma idan ya yi bai yi ba, ba za ka samu ba. Sannan ana cewa non complete detail ɗin ba dole ba ne, amma dai gaskiya kamata mutum ya cike, tunda ba wani verification ko OTP ko waye za su turo ba. Kawai duk abin da ka saka musu kai saving daidai ne. Kawai dai kar ku manta, idan ka shigo a wajen add sale ɗin nan, ka sa musu wannan 150 ɗin. Kuma ko da a ce da ka shigo bai nuna maka ba, in ya dawo da kai fuska kamar haka, kawai za ka nuna nan wajen ne, gashi add sale, gani full payment. Haka sai ka rubuta musu, sai ka danna add sale. Ni kasancewar na yi ne, ba zan kuma yi ba. To wannan shine yawa. To idan akwai mai tambaya ko wani abun da ba ku gane ba, za ku iya kuma mana magana ta comment, ko kuma akwai WhatsApp group namu da WhatsApp number da za mu ajiye, sai mutum ya mana tambaya abin da bai gane ba. Yanzu bari mu sake komawa can, akwai ƙarin bayani da za mu yi. Yanzu in kuka dawo nan, in ka tara point ɗin naka ya kai guda 100 haka, guda 100, za ka danna nan converting haka. Misali kun gani suka ce 10 point yana representing ɗin ₦150 a cash, idan kuma a item za ka fitar da shi ₦200. Kun ga idan kana da point guda 100, in a item ne za ka fitar da shi ₦2,000, in a cash ne za ka fitar da shi a naira 1,500. To gaskiya wannan application ɗin mai kyau ne, na haka ina ba ku shawara abokai da ku daure kuma kar a bar ku a baya. To wannan dai shine ƙarshen bidiyon.
Saboda haka da Allah kar a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, yadda da zarar mun ɗaura YouTube za ta sanar da ku. Sannan idan akwai wani mai tambaya ko kuma wani abin da baka gane ba, kana iya kai mana magana ta WhatsApp, za mu ajiye number. Sannan za ku dinga samun wannan updated ɗinsu da wasu sababbin bayanai ko da baka YouTube ba ta cikin Telegram channel namu, shi ma za mu ajiye link ɗinsa a ƙasan description. Mun gode, mun gode.